Baya jin tsoron kotu. Saboda gaskiyan mun da rashin jin tsoron kotun sai ya sa muka fito muka ƙaryata yarfe da ƙazafi da ƙage da sheri da ake nema a yi mana.
Masu kallo da sauraro, muna jan hankalinku cewa dukkanin ra'ayoyi, bayanai da kuma sharhin da baƙo ko baƙuwarmu za su bayyana ta cikin wannan shiri nasu ne kaɗai, kuma ba lallai ya zamto daidai da ra'ayin kafar sadarwa ta LYB ba. Wannan ya yi daidai da tanadin 'yancin faɗin albarkacin baki kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999 kamar yadda aka yi wa kwaskwarima ya bai wa kowane ɗan ƙasa dama. Sai a biyo mu don jin wannan tattaunawa ta kafar sadarwa ta LYB.
To madalla, masu tare da rediyo da talabijin na LYB, muna fata ana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa daga nan ɗakin watsa shirye-shiryenmu da ke nan arewa maso gabashin Najeriya. Yau muna tare ne da baƙonmu, duk da dai ba baƙo ba ne a kafafen yaɗa labarai a jihar Bauchi ko arewa maso gabas, Honorable Hamisu Ahmad Salele na jam'iyyar PDP. Barka da kasancewa da mu.
To, assalamu alaikum, barkanku da himma.
Alaikum salam. Lura da batutuwa da suka taso, kama daga kalubalantan hukumomi da sauransu da mai girma gwamna ya yi da kuma sauran 'ya'yan jam'iyyar APC, dan iya ce jam'iyyar adawa a jihar Bauchi. Shin ku a matsayinku na 'ya'yan jam'iyyar PDP ya kuka kalli wannan batu?
To jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba mu iko muke sharhi akan ci gaban jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Bayanin da nake so in ɗauka, duk da Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, duk wani ɗa a arewa, ba a jihar Bauchi ba, ya tabbatar da Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi magajin Sardauna ne, magajin Sir Abubakar Tafawa Balewa, don yana tsayuwa ne don neman mutuncin arewa da talakawan arewa da kuma haɗin kan Najeriya. Yau in wata jam'iyya a Najeriya da ta nema ko gwamnati mai ci ta nema ya bar jam'iyyar da ta kawo shi kan kujeransa ba tare da jam'iyyarsa ta masa laifin komai ba, ba tare da talakawan da suke jihar Bauchi sun masa laifi ba, ko kuma wata rigima wanda har ya ga cewa zama a jam'iyyan bai cancanta ba, to ban ga dalilin da APC za ta yi amfani da ƙarfi da yaji da yarfe da munafinci sai an tilasa shi ya koma jam'iyyan ba kuma jam'iyyan.
Salele, duk da dai ban tare numfashinka ba, amma sauya sheƙa a harkokin siyasa ai ba wani sabon abu ba ne.
To ba wata sabuwar abu ba ne, amma jam'iyyansa ta PDP ba ta masa laifin komai ba, saboda jam'iyyan nan ta masa riga, ta masa wando, kuma a ƙarƙashin jam'iyyan nan ya yi ayyukan da ina tabbatar maka Katsinawa ko federal government ko Abuja ba a yi ayyukan da Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, Turakin Ningi, sarkin yaƙin daular Usmaniya, wanda yake ɗanɗana ma talaka a jihar Bauchi ba. Yau kuma an kaga wani baƙon haure a jihar Bauchi don amfani da wani manufofi na waɗansu, ko da yake a jihar ma ina tabbatar ma al'umma akwai baƙin haure, akwai kuma barbaran yanyawa. Don an ka samu irinsu dole ne kaga sun zo suna harbi. Dama shi ɗan akuya ai daga ƙarshe uwarsa yake zuwa nema don rashin albarka. To yau mu a matsayinmu na 'ya'ya na sunna, masu kishin jiha, masu kishin iyayenmu, Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, duk wani ɗa a Bauchi, Sanata Bala Muhammad Bauchi, Sanata Bala Muhammad uba ne a gare shi kuma uba ne a gare mu. Kuma duk wani ɗa na sunna ba zai taɓa ganin an yi yarfa ma iyayensa na ɓatanci, na ta'addanci, na cin mutunci, ya gamsu da wannan yarfe Da cin mutunci ya ce dai ɗauka, ko kuma gwamna ya yi shiru kar ya yi magana. Mu magoya bayansa ma ai ba da mu yi shiru ba, saboda abin da ba da ta yiwu ba ne ko abin da ba da ta sabu ba.
To amma Adawa
Wai giya a gidan liman ba da ta sabu ba.
Kuma kuna adawan nan gwamnatin tarayya.
Alhaji, adawan da muke yi ta tsafta ce, ta ilimi ne. Ai kaga hukumomi na duniya ma suna zargin wani jagora a Najeriya, wanda wani ne a Najeriya da safaran ƙwaya da kuma ta'addanci. EFCC tana ina ne da bata kama shi ba? EFCC tana ina ne da sanarwan da manya-manyan hukumomi na duniya da Amerika suke kiran cewa wane kaza safaran ƙwaya ne a Najeriya, har kuma aka ba shi dama ya zama na cewa mai faɗa a ji? Me yasa EFCC bata bincike wannan ba?
Duka irin waɗannan
Me yasa EFCC sanatoci da ake zargin su, wanda an san su, ba wai ba a san su ba, wanda waɗansu ma akan zargin su ma aka cire su akan appointment ɗin da suke, aka canja musu appointment, me yasa EFCC din ba su gayyace su ba?
Wannan zargi zargi ne
Saboda suna jam'iyyar da shugaban kasa yake. To haka kawai uba haziki wanda duk arewa san barka ake masa da fatan alheri, da fatan an samu magajin sa Abubakar Tafawa Balewa, an samu magajin Sardauna, ka samu ɗan agwala a Bauchi wai ya zo ya ce wai ina mai girma gwamna, me yasa ba dai yi shiru ya ga kotun nan?
Bai tabbata ba ai.
Ai an kai shi kotu a baya. Ai mutumin da yake da gaskiya baya jin tsoron kotu. Saboda gaskiyan mun da rashin jin tsoron kotun sai ya sa muka fito muka karyata yarfe da kazabi da kage da sheri da ake nema a yi mana. Wannan sherin ba mu Bala Muhammad Kauran Bauchi ake ba, ana yi ne ma 'ya'yan Bauchi State Local Government 20. Mu kuma 'ya'ya ne na sunna wanda muke gadan iyayenmu kuma muke kishin iyayenmu, wanda kuma an ka taɓa iyayenmu ka taɓa mu, an ka taɓa shugabanninmu ka taɓa mu, an ka taɓa malamanmu ka taɓa mu, an ka taɓa fastotinmu ka taɓa mu.
A siyasance,
Dole a ji mu kuma ko mutum ya kai rimi tsayi a Najeriya da mu nuna masa hannu.
Amma duka a siyasa duka a siyasa ai ba laifi bane.
Shi wannan dan agwalan da ake turo shi yake wannan maganan, ina so in tabbatar masa Bala Muhammad uba ne a gare shi kuma uba ne a garin iyayensa, saboda ya mana riga ya mana wando. Ko anguwansa Nasarawa da muka tsince shi a wajen, wanda mun tsince shi ma akan hanya ne muka tsince shi, ko a Leruwai muka tsince shi. Yau mutumin da aka tsince iyayensa a Leruwai, aka musu riga aka musu wando, wai har shi ne zai ce wai mai girma gwamna wai ya jira man kotu tana bincikensa? Baya da hankali ne? Bai san mutumin da yake da matsayi da Allah ya bashi na gwamna, doka ne ta ce babu hali a bincike shi sai ya gama mulkinsa. To laifin ma mai yi? Yau sauran gwamnonin da suka yi laifin a jiha wanda aka san su, waye gurfanar da su a kotu?
Salele,
Waye kama su akan kujerunsu da zargin sata ko da zargin karkata dukiya zuwa wani waje?
ban katse ka ba, amma dai
Shin mai girma gwamna baya da dama ya ba ma kwangila ma kowaye a Najeriya? Kowaye, mai girma gwamna yana da dama ya ba shi kwangila, kamar inda gwamnatin Najeriya take haɗa kai da Faransa da Amerika, wanda duk duniya an san 'yan ta'adda ne, kuma suke ba su kwangila. Yanzu gwamnatin Najeriya ma ta yi safaran jirage na yaƙi, ta ba da kuɗi ma gwamnatin American, ta riƙe kuɗin, bata ba da jiragen ba. Shin an ba an ɗauke mu dabbobi ba, wani ƙasa ne a duniya da a mata haka? Ku je ku yi odan jirage na yaƙi, ku yi alkawari, ku shirya yarjejeniya na kwangila, ka ba da kuɗinka a hana ka, a ce wai ana zargin ka da ta'addanci, kuma a zo ana jefa maka bama bamai. Duk duniya wata ƙasa ne ake mata? Saboda shugabanninmu ba sa da kishin ƙasarmu, shugabanninmu ba sa da kishin 'ya'yanmu.
Salele, duka Ina waɗannan kalamai naku
Sai a samu karnukan farauta, wai har a samu wani ɗa a Bauchi, ɗan akuya, wai ya zo ya ce wai dai nuna ya tsamu Bala Muhammad.
ya nuna ya nuna cewa, Kun razana kenan.
A siyasa shi ba kowa bane. Wai san shi? Iyayen gidansa ma da suke turo shi, wa'inda karnukan farauta ne, karnukan farauta ne na shugabannin APC daga national, su ba kowa bane. Ba su isa su ce a yi ba, bai su ce a bari ba a jihar Bauchi.
Amma ya ɗaga muku hankali.
Kuma ina ta wannan maganan ɗan akuyan, waye da ya ɗaga masa hankali? Iyayen gidansa ma ba su isa ba, ballantana shi. Wa'inda suke turo shi da su da ministan Abuja ba su isa ba, ba su kai ba, sun kasa. Bala Muhammad yana kishin arewa ne, ba ma jihar Bauchi ba. Kuma duk Najeriya babu wanda ya isa ya hana shi ya faɗa magana akan gaskiya, ba wani ɗan akuya Da zai zo ya ce wai ba za mu bari a je kotu ba.
Kuna tsoron shekara 2027 kenan?
To ko Majalisar Ɗinkin Duniya ne aka yi mu. Ba kotu ba, wata 2027 za su gama mulkin ma talakan Najeriya suna ganin su. Su tsaya su gama mama. Ga su ga talakan Najeriya an ba su musu bore ba.
Jam'iyyar PDP baka da gwamnonin ka saura huɗu rage.
Wannan gwamnatin da ake ta yunwa, ake ta talauci, ake ta sace mutane kamar kula da bera, har ka samu wani ɗa daga Bauchi, ɗan akuya, wanda wa'yansu jihohin ma suna fitowa suna san barka ma Bala Muhammad, ya tsaya yana gaskiya, ya tsaya yana adalci ma mutane. Fastoci suna fada, malamai suna fada, shehunai suna fada, talakawan Najeriya gabar da yamma, kudu da arewa suna support ɗin Bala Muhammad Kauran Bauchi. Sai ka samu wani ɗa daga Bauchi, ɗan akuya, ɗan agwala, wai ya zo ce dai nuna yatsa. Waye shi? Waye san shi a siyasan jihar Bauchi?
To ku bari a bincike ku mana.
Iyayen gidansa ma waye su?
Ku bari a yi binciken na Salele.
Ai ana binciken mutumin da yake da laifi ne, amma a maka kazafi, kana ji kana gani, ka zama kurma, ka zama nuzari, ka gagara faɗan komai, ka yi shiru kawai ana banka da kazafi saboda ka zama soko. To mu ba haka bane, muna da hankali, muna da ilimi.
To ai a kotu
'Ya'yan Bauchi masu ilimi ne, 'ya'yan Bauchi masu hangen nesa ne.
adalci ake samu a kotu ai.
Dan Bauchi ne ya karɓa yancin kan Najeriya, Sir Abubakar Tafawa Balewa. To wace dama tsaya wani ɗan akuya, wani ɗan koken, wani ɗan safaran ƙwaya ya zo ya ce da ya kazafi ma uba shugaba jagora, mai shiru mu kalle shi saboda shi waye shi? Wannan ɗan akuyan ni ba da shi nake yi ba.
Kotu gidan adalci ne.
Da iyayen gidansa nake.
Kotu gidan adalci ne.
Kotu gidan adalci ne an da gaskiya. An alƙalan ba su zama 'yan anshin shata ba, an alƙalan ba su zama 'yan abiyar rima a sha kiɗa ba, an alƙalan ba su zama wa'yansu ne suka jefa su a jihunsu ba. Shari'an gaskiya ake yi yanzu? Shari'an gaskiya ake yi? Shari'a nawa ne ake yi? Ba ɗan talaka ba ne ake kai shi kotu? Wanda ya sata akuya a je a jefa shi a kotu. Wanda aka sace mashin ma a gabansa ma ana zarginsa da shi ɓara, an je an masa ɗaurin rai da rai. Duk duniya ina aka taɓa yin haka? Irin wannan shari'an shi ne shari'a? Shine kuma kar mutum ya fito ya magana.
Akan kama akan kama ministoci da sanatoci da kwamishinoni.
Alhaji, suwa ake kamawa?
Duka waɗannan talakawa ne.
Ga abin kamawa a APC, ga abin kamawa a Bila, kowa ya san su, kai ma ka san su. Kai da muke hiran ma an baka dama da ka faɗa sunan su. Na san su, ka san su, ko jami'an tsaro sun san su, kowa ya sani. Saboda kawai an maida dimokuraɗiyyar Najeriya ta'addanci, an baka tsarin wannan jam'iyyar, shi kenan ka zama soko. Sai dai a ringa tura maka karnukan farauta daga ma'aikata zuwa kotu.
Alhaji Hamisu Ahmad Salele, Mun riga da mun
ana maka razana, ana baka tsoro.
Mun cinye mun cinye lokacinmu.
To Bala Muhammad babu wanda sai bashi tsoro. Wa'innan 'yan akuyan kuma ba 'ya'yan jihar Bauchi bane. Wannan dan akuyan da aka turo shi ya zo yake tsageranci ba dan jihar Bauchi bane. An dan jihar Bauchi ne Katsinawa, ya zo ya faɗa ubansa waye, kakansa, kakan kakansa waye shi, ya zo ya gaya mana. Amma ɗan suna bai isa ya zage gwamnatin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ba, bai isa ya nuna mata yatsa ba, saboda Bala Muhammad bashi yake bin mu. Ya yi abin da local government 20 tun da aka halicci Bauchi, an ka cire Sir Abubakar Tafawa Balewa da Tatari, ba mu taɓa samun gwamna haziki uba mai ishin ruwan ayyuka da ya mana aiki birni da ƙauye ba. Kuma aka ta bashi lamban yabo, aka ta yin award ɗinsa.
Madadin shi, Alhaji Hamisu Ahmad Salele na jam'iyyar PDP.
Bilan ma da suke ƙiyayya da shi sun bashi award.
Muna fata za ku biyo mu makon gobe insha Allah za mu ci gaba da wannan tattaunawa.
Yau an samu ɗan akuya, ɗan akuya ba ɗan sunna ba, wai ya zo yana nuna yatsa.
Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa daga rediyo da talabijin na LYB.
Ka kasa, iyayen gidanka sun kasa, waɗanda suka turo ka sun kasa.
Mu huta lafiya.
This is Radio LYB, communicating ideas and perspectives.